Bismillahirrahmanirrahim. Mace ɗaya tilo, kashi na 7. Washe gari ta tashi ta haɗa breakfast ita da su Husna. Dankali da ƙwai ta soya musu, shi kuma Lamin plantain da ƙwai ta soya masa, ta yi masa farfesun kayan ciki, ta zuba masa ruwan zafi a cikin flask. Ta zo ta jera a kan dining ta nufi ɗakin su Husna ta je ta tashe su. A gurguje suka shirya suka fita, amma sai da Junada ta leƙa ɗakin Lamin inda yake kwance, yana ta shaƙar baccinsa. Da sauri ta ja masa ƙofar ta fita cikin sauri, suka shiga sashin Momi suka gaida ta sannan suka wuce makaranta. Ƙarfe 9 ya tashi ya yi wanka ya fito cikin baƙaƙen suit wanda suka yi masa kyau sosai. Kan dining ya je ya zauna ya yi break. Yana gamawa ya shiga ɗakin Junada, yau ma kamar kullum ɗakin a tsaftace yake sai ƙamshi ne yake tashi. Fitowa ya nufi side ɗin Momi ya gaishe ta sannan ya tafi office. Yau tun 1 suka fito daga paper. Da wuri suka dawo gida, su Husna ɗaki suka shige suna ramuwar bacci. Ita kuwa Junada kicin ta faɗa ta fara kacaniyar haɗa abinci rana inji Turawa suka ce lunch. Faten doya da ɗanyen kifi ta yi, tana gamawa ta shiga wanka. Yau ma tana fitowa ta gan shi a tsaye kamar jiya. Sannu da zuwa ta ce da shi. Yauwa sannu, ya amsa mata. Ganin kallon da yake mata ya sa ta yi saurin sunkuyar da kanta. Ki zo ki bani abinci, amma bari ni ma na je na yi wanka kafin ki gama shiryawa, ya juya ya fita. A gurguje ta shirya cikin wani baƙin lace mai ɗigon pink a jiki. An yi masa zanen fulawa a jiki, ɗinkin riga fitted da skirt. Turaren Urban Woman shine turarenta ta fesa jikinta ta nufi falo. Tana fitowa shi ma yana fitowa, ya yi wanka ya canza shiga cikin wata riga purple colour an yi zanen heart ƙanana an rubuta cute style a tsakiya da wando brown. Gayen nan akwai iya ɗaukan wanka, ta faɗa a cikin zuciyarta. Kujera ya ja ya zauna, ta zuba masa abinci ta koma falon ta zauna tana hango shi yana cin abinci. Shi kuwa mamaki yake yi wai duk lokacin da yarinyar nan take kusa da shi sai ya tsinci kansa cikin farin ciki, amma da zarar ba ta nan sai ya samu kansa cikin tashin hankali. Tab! Allah mai yadda ya so. A hankali a hankali yake cin abincin har ya gama. Wayoyinsa ya tattara ya taso daga dining area ɗin cike da ladabi ta ce, Yaya Lamin, dama ina son yin magana da kai. Kujerar da ke kusa da ita ya ja ya zauna ya ce, ina sauraron ki. Dama don Allah idan na gama exam ina so ka bar ni na je Bauchi. Kallon ta ya ce, me ake yi? Babu abin da ake yi, ta faɗa tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Wani hamshaƙin murmushi ya yi sannan ya ce, to idan kin tafi ni kuma ki bar ni da wa? Ki yi haƙuri za ki je Bauchi amma ba yanzu ba, kin ji? Kai ta ɗaga ta ce, to shikenan. A falon ta bar shi ta shiga ɗakinta. Yana nan zaune har su Husna suka fito. Harara ya fara aika musu da ita sannan ya ce, wato ba ku ji abin da na ce muku ba ko? Allah ya ba ku sa'a. Tashi ya yi ya nufi side ɗin Momi. Washe gari suka gama exam sun samu hutu har na 3 weeks. Don haka yanzu sai zaman gida. Babu inda suke fita, shi ma Lamin hutun suke yi don haka kullum yana gida. Gaba ɗaya ya canza, ya daina shan kunu da ɓaɓɓata rai, yana bin duk wata hanya da za su shaƙu da Junada, kuma yana ƙoƙarin kyautata mata a kowane lokaci. Yau ma tana kicin tana girka abincin dare. Ya shigo, su Husna kaɗai ya ga a falo suna aikin kallon wani American film mai suna Prison Break. Ko magana bai yi musu ba ya wuce kicin ɗin. Lokacin da ya shiga tana tuƙa tuwon semovita. A hankali ya lallaɓa ta ya rufa mata ido, tana jin hannunsa ta san shi ne domin komai nasa ƙamshi yake na turarensa. Shi ta yi ta ce, Yaya Lamin? Murmushi shi ma ya dawo kusa da ita ya ce, sannu da ƙoƙari. Yauwa. Sannu da zuwa, ta faɗa tana kwashe tuwon. Kawo na kwashe miki, ya faɗa yana kallon fuskarta. A'a baka iya ba, ta faɗa. Wa ya gaya miki? Tambayi Momi ki ji idan ban iya ba. A'a ni ba sai na tambayi Momi ba. Su Husna zan tambaya. To ai lokacin da nake yi su Husna ba su da wayo. A'a to duk yanda aka yi baka iya ba ne. Na iya mana, ko lokacin da nake Malaysia ni nake girki. A'a ba girki kake yi ba, take away kake ci, ai na sani. A'a a'a fa, kar ki sa na yi fushi gobe kina tashi ki ga na gama shirya breakfast. Hum hum. Da kuwa ka ga na fi yarda da abin da ka faɗa.
Kin ga za ki sa yau na ƙi yin marking ɗin papers ɗin ɗalibai na tun da kin ce ban iya tuwo ba. A'a, wasa nake, ka iya tuwo har da miya. Daidai lokacin ta gama kwashe tuwo ta je ta sauke miyar ɗanyen kuɓewa da ta yi. Ta kalle shi, to idan baka yi wa ɗalibanka marking ba, yaya za ka yi da su? Kowa ya samu carry over, ya faɗa yana ficewa daga cikin kicin ɗin. Shi ta bi da kallo tana murmushi, sai ta gama shirya komai a cikin flask sannan ta ɗebi ta kawo kan dining ta jejjera, ta ƙarasa wajen su Husna wanda suke zaune sun ƙurewa TV ido suna kallo. Gefensu ta je ta zauna ita ma ta fara kallon. Lamin ne ya fito shi ma ya zo gefenta ya zauna, daga shi sai short knicker da farar riga. Body hug laptop ɗinsa ya ajiye a kan stool ɗin da ke gabansa ya miƙo mata wata takardar, ungo riƙe, faɗa min mark ɗin kowane ɗalibi. Karɓa ta yi ta fara karanto masa. Kallonsa ta yi, yanzu fa mu ma da ɗalibanka ne tsaf za ka ba mu carry over. Ƙwarai kuwa, shi ya fi komai sauƙi. Musamman waɗannan yaran masu masifar kallon tsiya. Murmushi ita ta kalle shi ta sunkuya ta dunkufa yana daddanna laptop ɗin, fuskarsa ɗauke da murmushi. Faɗo min mark ɗin. Khadija Aminu 25. A'a, ban yadda ba da ke ba, sai dai 35, don yarinyar tana da ƙoƙari, kusan ma ta fi duk matan ajin ƙoƙari. Ras ta ji gabanta ya faɗi. To ko ita ma budurwarsa ce? Ta faɗa a cikin ranta. Kin san ku mata ba ku fiye karatu ba. Shiru ta yi masa bata ba shi amsa ba, shi kuwa bai ma san kalmar da ya faɗa ba ya ɓata mata rai ba. Da suka gama fuskarta babu walwala, shi ma sai samu kansa cikin damuwa. Kiran sallar magariba da suka jiyo ana kwallawa a masallacin gidan ne ya sa shi tashi gaba ɗayansu, nan ya bar kayan aikin nasa ya shiga ɗakin Junada, a bathroom ɗinta ya yi alwala sannan ya fito ya tafi masallaci. Abin da yake ƙara burge Junada kenan, domin sam Lamin baya wasa da sallah. Fitowa daga masallaci sashin Daddy ya wuce, a nan ya tarar da Momi. Murmushi ya ce, Momi kenan. Ke ma nan kika taho? Dariya ta yi ta ce, to ai babana ku ne kuka kwashe min abokan hira. Sai a sannan Daddy ya yi magana ya ce, to shi ba sai yana zuwa yana taya ki hira ba? Zama ya yi a kusa da Daddy ya ce, to ai sai na zo in dai Momi ta ce na zo. Cewa ta yi na dawo gaba ɗaya ma sai na dawo. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Daddy ya ce, ina matar taka take? Kwana biyu ban ganta ba, amma ina ganin girkinta kullum. Murmushi Momi ta yi ta ce, ai gaskiya ya yi dacen mata. Yarinyar nan ƙarfi da yaji ta hana ni yin girki. Kullum sai ta dafa ta kawo min. Ta ɗauke ni tamkar mahaifiyarta. Allah ya yi mata albarka. Shi dai Lamin shiru ya yi, amma har cikin ransa ya ji daɗin yabon Junada da su Daddy suke yi. Dama ya san dole su Momi su so ta, domin ko a cikin 'ya'yansu sun fi son shi. Son da suke yi masa ne ma ya shafi matar tasa. Ya zauna har sai da aka kira sallan isha sannan suka tafi masallaci shi da Daddy. Yana fitowa daga masallaci ya wuce side ɗinsu, nan ya tarar da su Husna sun baje suna cin tuwo. Gaban Junada ya je ya sa hannu a cikin kwanon da ya fara cin tuwon. Su dai su Husna mamakin yayan nasu suke yi kwana biyu, domin duk ya canza, sai tattalin matarsa yake game da tsare ta. Murmushi ya yi mata ya ce, gaskiya miyar nan ta yi daɗi. Ita ma murmushi ta yi ta ce, ko? Eh mana, ai ta yi daɗin da ba zai misaltu ba. Gobe ma ki yi mana ita. Kin san ita kuɓewa tana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Likitoci sun tabbatar da hakan. Dariya ta yi ta ce, to. Kai kuma yaushe ka bar lecturing ka koma doctor? Ranar da kika bar ɗaliba kika koma noman kuɓewa. Dariya ta yi masa sosai sannan ta ce, gaskiya ya kamata na sa maka waigi don na ga alama santi kake. Murmushi ya yi, ai tuwon naki ya kai matsayin da za a yi masa santi. Yanzu Daddy ma na san yana can yana santi wannan miyar kuɓewar hmm. Kai dai tunda ta yi ka yi shikenan. Yana ƙoshi ya miƙe, idan kin gama ki shigo min da laptop ɗina da sauran kayan cikin ɗaki. To, ta amsa masa. Ɗakinsa ya wuce ya je kunna labarai a BBC yana kallo. Sai wurin 9 ta shiga ɗakin nasa da laptop. Hannunta ya baje a kan gado Yana kallo, daga shi sai gajeren wando. Idonta ta sauke ƙasa ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ga kayan naka ajiye nan, ki shiga bathroom ki haɗa min ruwan."